Damuwa ta kashi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsaki baba ya ja ya juya zai fice, sai dai maganar Malam Isu ya dakatar da shi ya juyo a hanzarce. Me kace? Cewa ne na ƙudiri aniyar maida wanda ke son cutar da Hajiya aniyarsa. Haba Malam Isu, kana masanin addini amma kana son saka shari da shari. Kada fa ka manta yin hakan ɗaukan zunubi ne. Don ba lallai ne ya sauka akan wanda ya aikata ɗin ba. Idan na aikata tabbas ya sauka kan wanda ya tare da wanda ya sanadin aikin. Kuma dai saboda rama mugunta ga mutunci ba laifi ba ne ba. Ka gane Malam Isu, mu bar magana, zan zo gida na same ka. Sai yi magana a natse mai cike da fahimtar juna. Kallon ƙurilla Malam Isu ya kafe shi da shi, sai kuma ya murmusa tare da motsa kai kalli Unkule ce. Insha Allah sauka na ƙarshe Malam Hadi zai jagoranta shi da ɗalibansa. Malam, da ka cika shi aikinka kawai. Alhaji, ai tare da ni za a yi har da kai tamkar da yadda muka yi wannan tare. Manufata shi ma Malam Hadi ya kamata ya taimaka da irin nasa baiwar tunda shi ne jigon gida. Haka ne, to Allah ya kai mu lokacin. Amin. Unkuli ya amsa, baba kam kai ya juya gefe zuciyarsa tamkar wuta saboda takaici ya sa tijarar da ya zo da shi. Sake musabiha da baba Malam Isuhu yayi, Unkuli ya rufa masa baya, suka bar baba tsaye tamkar an dasa shi. Ya kamata in san inda kaina ke min ciwo tun kafin kwaɗo ya min kafa. Baba ya ambata cikin zara idanu, ganin Unkuli ya dawo sai daidaita natsuwarsa tare da jin wani kalan takama ya ziyarce shi. Baba, don Allah ka yi haƙuri akan laifin da na aikata maka. Na shiga lamarin iyalinka kai tsaye ba tare da na nemi izinin ka ba. Hakan ya faru ne saboda halin da na ganta a ciki wanda tunanin neman ka ya ɓace min sai bayan na kai ta asibiti. Amma insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Ka yafe min don Allah. Shiru yana kallon Unkul. A ɗage cikin hura hanci. Ni makwabci na gari ne, ban aikata hakan don musguna maka ba, sai don taimako irin ta maƙwabtaka, irin ta makwabci na ƙwarai. Ya sake ambatar hakan a ladabce. Shikenan ya wuce, amma ka sani daga yau ban amince da sake ganin kafafunka a cikin gidan iyalina ba, tunda ba gidan gala ba ne ba. Insha Allah zan kiyaye. Tsaki ya ja Unkul ya kalle shi da sauri domin tsaki na daga cikin abin da ke fusata shi. Tunda kai kayi kiɗanka to kai zaka yi rawarka, babu ruwan Hadi a ciki. Ban fahimce ka ba baban. Manufata tunda kai ka kai su asibiti ba zan yi asarar ko taro ba. Kai da ka ja ruwan kai zai duka. Murmushi Unkul ya cikin jinjina halin baba wanda samuwar lamarin ya sa shi ganewa. Wannan ba komai ba ne baba, ai yi wa kai ne, aka ce ai yi wa wani yi wa kai ne. To madalla, zaka iya fice min a gida. Wani murmushin Unkul ya kuma yi, ya karkace ya tura hannu a aljihu ya ciro kuɗi 500 500 masu yawa ya rusuna miƙa wa baba. Wani kallon banza ya sauke kuɗin, amma a zahiri godiya yake zabga masa a cikin ransa. Ya yi hakan ne don kare martabarsa. Na me wannan? Isa dai da na sabe maka ne. Na aiwatar amma ba don wani manufa na daban ba. Na gode, Allah ya rubuce. Ya furta cikin damƙe kuɗin. Amin baba. Suka yi sallama cikin walwala, lamarin da ya yi ta ba wa Unkul dariya. Wato kuɗi masu sayo martaba da ƙarfi da yaji kenan. Cikin ran sai ambata yana kuma murmusawa. Halayyan baban Khadija na da ban mamaki. Gashi dai masanin ilimin addini. Amma ya kwaɓa wani abu tamkar bai taɓa zuwa makaranta ba, balle a ce yana koyarwa. Ya furta cikin ransa. Su Bintu ya gani suna shiga mota wanda ya tabbatar asibiti za su, ya ƙarasa wurin cikin walwala. Amma ganin yadda fuskar su yake cikin rashin walwala sai ya tsare gira. Duk suka fito suna gaisar da shi bai amsa ba. Sai da ya zuba Nafisa wacce ke hakimci a gidan baya bata fito ba. Ina zaki je? Ya jefa mata tambayar. Asibiti. Kai waye ba lafiya? Ya maido tambayar sa kansu Biba da ke tsaitsaye. Mama da Dija. Safina ta amsa masa, ya juyo kan Nafisa kafin ya buɗe baki. Ta riga cewa makwabci ko me maka na aibu ya kamata ka saka masa da alkhairi dan koyi da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ambata tare da su Biba. Abban Hafiz, ina fatar daga yau fushin ya ƙare. Ta ambata a hankali wanda da alama shi kaɗai ya juyo saboda ya matso jikin mota ya ba wa su Bintu baya. Allah ya kiyaye hanya, ya ambata tare da miƙa mata kuɗi. Ku saya musu kayan marmari. Okay? Ta amsa tana kallon cikin idanunsa. Murmushi ya sauke mata ta maida masa da martani. Yana tsaye suka fice inda Biba ce ke jan motar. Allah ya sa tuban gaskiya kika dan na san waye ke Nafisat. Idan kin so shirya tsiya. Alhaji, gashi in ji wani mutum ya ce a baka idan ka dawo. Mai gadi ya ambata cikin miƙo masa envelope. Amsa ya nufi cikin gida yana kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa na hagu. Wannan kenan. To a ɓangaren Aliyu kuwa. Yaya kayi kyau. Wani kyau ga baƙin fata. Ai su ne asalin kyawawa. Faɗar ki ba, da gaskiya ya baƙin fata na da kyau. Kuma ina son baƙin mutum. Saboda kin ganki fara ba? Allah ba haka ba ne, ni dai ina son baƙin abu. Shi yasa ko a kala ne na fi zaɓen baƙi ma. Ke ni da bani da surutu, sanar min da gaisuwar ki zuwa ga Mai Dija.
Au, ba tare za mu tafi ba? Ki rufa min asiri kada Hajiya ta hana fitar ma baki ɗaya. Ka san Allah yaya, yau sai na ga Khadija ido da ido. Zama ya gefen gado ya tsira mata ido. Zan fita yanzu. A cewar zani gidan su Alawi ya amso notebook ɗina. Sai ka fito mu wuce ko? Kallon da yake yi ba tare da ya magana ba. Gana haka sai ta fice tana dariya. Salma matsala, in ban mata ta je ba, ba za ta bani na huta da uban mitanta ba. Ya ambata tare da miƙewa ƙara fesa turare, ya fito ya samu Hajiya ya rusuna cikin tarbiyya. Ya mata sallama ta raka shi da addu'ar dawowa lafiya. Ta fuska a Nafif sai rintsa ido yake saboda yadda keken ke motsi, yana jin inda ya bugu na yi masa zafi. Sanni yaya, jikin ko? Da kai ya amsa yana cije lips. Ba dan soyayya ba na tabbatar ba mai fito da kai waje ko zuwa gobe ne, saboda san jikinka ko mace albarka. Kin raina ni ko Salma? Sorry big brother. In kin ga mall mu tsaya, za mu saya musu wani abu. Ya ambata tare da kulle ido. To mijin Khadija, kunnen ta ya ja ta kankame hannunsa cikin yin ƙara. Idan mun koma gida ki tanadi abin faɗa wa Hajiya, domin ba ruwana, ban san inda kika je ba. Ba komai, zan yi mata bayanin gaida maman surukarta muka je. Da na yanke bakin ki kuwa. Wai yaya, me yasa ba za ka sanar mata da ka samu mata ba? Zan sanar mata amma ba yanzu ba. Wallahi ina guje maka samun matsala. Tunda gida bai idan kina son koma gida lafiya da lafiyayyen haƙoranki, kada ki sake maganar Amira ya haɗa mu. Kada ki sake magana Amira ya haɗa mu. Insha Allah ba zan sake ba. Hakan ya fi miki. Yaya ka keep quiet, keep silent Salma. Surutun ki yayi yawa. Cikin hanzari ta kulle bakinta, girgiza kai tare da lumshe ido. Su da Dija na yi masa gizo. Ina son Khadija, haka ina jin dirin ƙaunarta har cikin tsokar zuciyata. Ya ambata cikin zuciyarsa, fuskarsa cike da murmushi. Salma da idanu ta tsira masa, ga magana tana son ta yi ba halin furta, sai ta kuma gyara zama tana ƙaro dukkan motsinsa kallo. Cikin yaba tare da addu'a ita ma Allah ya haɗa ta da mai yi mata ƙauna na haƙiƙa irin wannan. A jikinsa ya ji kallon sa take, ya buɗe ido, ta yi hanzarin kau da kai. Rankwashi ya sauke mata, da ƙyalƙyale da dariya. Shi ma dariya lamarin ya bashi, hatta da mai nafin sai da ya dara. Sai dai bai san abin da suke wa dariya ba. Wannan kenan. Anti, ga mai fruits ɗin, a tsaya a saya ne? Biba ta ambata cikin kallonta ta Miro. Ki dai tsaya ki ɗauki mai sai da fruit ɗin duka yafi ko? Dariya su Bintu suka kwashe da shi. Kun so ma hauka cewa ne? Nafisa ta daka musu tsawa. Sai suka yi kowace na tura baki cikin ƙunƙuni. Ku fito fili ku zage ni da wannan zancen zuncin da kuke yi. Ba wanda ya amsa mata, ta ja dogon tsaki tare da cewa ba zan saya musu komai ba, wanda ya ba su maula ya wadatar. Maula kuma? Eh maula, ko kuna zaton ban san komai ba ne ba? Baki sani ba gaskiya. Bintu ta amsa kai tsaye. Uwar kin bibi to sanar da ni. Yi ta kamar bata ji ta ba. Ya ja kwana cikin watsuwa Biba harara. Saura kuma in ji gulman ban siya ba tare da kalmar Saura kuma in ji gulman ban saya ba tare da kalmar maula, wallahi in ci uban mutum ba mai hana ni. Amma anti ba girman ki ba ne ba kam, tunda Allah ya hore miki ko unkul bai ba da kuɗi ba, ke ya kamata ki saya da naki. Firdaus ta ambata cikin tsara gira. Nace ba zan siya ba. Da baki kamar siya din. Jikin ya motsa kenan. Wallahi Biba zan ci kaniyar ki don baki wuce in lakaɗa miki duka ba. Kin dai san wace ce ne ko? Wato ga mahaukaciya ko? Anti Nafisa kenan. In baki ji na kira ki da kalman, ni dai baki ji na kira ki da kalman hauka ba. Kina buƙatar dukan kenan. Gaibu. Za ki rama ne in na buge ki? Ni ban ce ba, amma duka yanzu ai sai dai safis. Au, kin fi ƙarfin kunci na kenan. Ni ban ce ba fa. To me kike nufi da kalamin ki? Dole anti Nafisa ki haƙuri, tunda dai kin ce ba za ki saya ba, shikenan. Safina ta ambata a hankali. Eh ba zan siya ba din, munafukan banza kawai. A wallahi da kaka Alhaji zan haɗa ku duk ya ci min ƙaniyar ku. Da muka yi miki me? Kin ga Safina, idan kika sake magana wallahi sai na sumar da ke. Abin azimin ne, Firdaus ta furta tana kau da kai gefe. Wai kuna son mu mai da ni mahaukaciya ne ko menene? Shiru ba wanda ya tanka mata, tsaki ta ja mai sauti. Har suka iso asibitin faɗa take, gyara fakin Biba ta. Ta dubi su Bintu ta ce, idan da kuɗi a hannunku ki samo masu fruit a bakin gate mana. Ba ma shiga hannu sake ba domin ba girman mu ba ne ba. Babu sista, mu je da shi a wuri, mu je da shi a wurina. Firdaus ta furta tare da buɗe ƙofar motar ta fice. Wallahi kuka siyo sai na ci ubanku. Waya ce ina ruwanki ne, ba fa kuɗinki za su taɓa ba fa. Eh ko ba nawa ba ne ba, ai na isa in ba da umarni abi. Idan ya kauce wa shari'a, Allah da kansa ya hani da bin umarnin na gaba. Biba billahi lazim zan ci ubanki a motar nan.
Allah ya wuci zuciyarki anti, uwar gidan unkul mai kirki. Tana ambata ta fice da sauri. Safina ta rufa mata baya tana dariya, yayin da su Bintu suka wuce bakin gate ba tare da sun saurari masifar Nafisan ba. Wallahi yaran da duk sai na gyara muku zama, ba dai ni kuke wulakantawa ba kan wata banza. Ai za ku gamu da kaka Alhaji, ni kaɗai na san tukun da zan kulla muku. Duk ku bar garin babu shiri. Tana nan tsaye jikin mota su Bintu suka dawo. Ba su mata magana ba, suka wuce tamkar ba su san ta ba. Bayan su tafi tana zabga musu harara. Idan na ɓata wanda kuke rawar kafar nuna ƙauna sama da jinin ku fuska da ruwan batir ta koma dodanniya a bar tsoro ga kowa. Ai kowa kwa dawo hayyacin ku ko shegun yara kawai. Murmusawa ta cike da jin ƙwarin gwiwar aiwatar da ƙudurinta, wanda shi ne dalilin zuwanta asibitin. Wannan kenan. A ɓangaren Baba Umaru. Baba, ga wata shawara akan zantukan Malam Hadi. Ina sauraron ka, Habibullah. Idan zaka yanke hukunci, ka saurari duk bayanan kowa, sannan ka yi nazarin dukkansu. Sai ka yanke hukunci bisa tunaninka, ba wai wani gefe ba. Hakan nake da niyyar aikatawa, Habibu. Yawa baba, kuma wallahi na gano rashin gaskiya a lamarin Malam Hadi. Habibullah kenan, wani hali ne na Hadi zaka ta samun da ban san shi ba? Ai ina kallon sa ne kawai domin na gano Alhaji Musa yana taimakon Hurera ne. Shine yake baƙin ciki, amma na tabbata da zarar ya manna masa kuɗi zai yi tsit. Ka san in dai akan kuɗi ne komai zai iya aikatawa. Allah ya shirya shi kam. Amin. Amma ina cikin nadamar amincewa da auren Hurera ga Hadi. Aure rai ne da shi, da kuma Allah na fushi da mai guntule shi. Amma da wallahi Hurera bata kuma zama da Hadi ba. Mi ta binta da addu'a baba, domin aurenta ya zamo auren ƙaddara. Domin aurenta ya zamo auren ƙaddara. To Allah ya iya mana. Dace da kairan ba don halin mu ba. Amin baba. Bari in je na gaida Hajiya Inna tare da sanar mata da ta shirya cikin lokaci. To madalla, hakan yayi. Ka sanar mata ta yi wa Hurera abu mai laushi da mara lafiya ke buƙata. To baban Hurera, dariya baba ya sanya tare da watsuwa Habibu da uwa. Shi ko ya fice yana dariya. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a.